Sunana Aisha, na taso cikin ahali masu son karatun boko. Na samu admission a jami'a cikin murna da ɗaukin cewa rayuwata za ta canja. Sannan burin iyayena zai cika, zan zamo cikakkiyar ma'aikaciyar lafiya. Sai dai kuma jami'ar da na samu gurbin karatu ta yi nesa da garinmu. Hakan ta saka mu zama ni da iyayena domin tattaunawa akan inda zan zauna. Daga nan aka yanke shawarar zama na gidan cousin brother ɗina Usman. Yaya Usman, kamar yadda nake kiransa, ya tare ni a matsayin kanwa, ya kuma bani ƙwarin gwiwa. Matarsa Maryama ita ma ta yi min tarba ta mutunci. Ta rungume ni da murna, na gaishe ta, ta ce mini in saki jikina, nan ma gidanmu ne, kuma a hankali zan saba da su. Da farko na shiga gidan ne da fargabar sabuwar rayuwa da ban saba ba, amma karɓar da suka yi min ta saka na ji tamkar a gidanmu nake. Na fara zuwa makaranta, na fara haɗuwa da sabbin ƙalubale da kuma ƙawaye wanda na tabbatar za mu yi sharing ideas. Ban yi ƙawayen da za su gurɓata ni su kuma gurɓata tunanina ba. Idan na dawo daga school, nakan zauna mu hira da Yaya Usman, har wani lokacin ya nuna min abubuwan da ban gane ba. Idan ya ga da gajiya a tattare da ni, yakan ce min na je na huta. Haka Anti Maryama takan zaunar da ni ta yi min nasiha cikin kulawa, ta ɗauke ni tamkar kanwa a gare ta. Sannan mukan shiga kicin tare ta koya min abubuwan da ban iya ba. Zuciya ba ta da ƙashi. Wannan kulawar da Yaya Usman yake bani a hankali ta rikide ta koma soyayya a gare ni. Idan yana yi mana magana, nakan tsinci kaina cikin wani shauƙi, ina son kallonsa, ina son jin muryarsa. Idan na zauna ni kaɗai, tunaninsa nake yi, kullum burina in yi tozali da kyakkyawar fuskarsa, in kuma ji muryarsa wadda nake jin ta tamkar sarewa a cikin kunnuwana. Idan baya gida, nakan ji gidan babu daɗi. Ko da mun zauna muna hira da Anti Maryama, kawai duba time nake, ina jiran dawowar Yaya Usman. Wani lokacin nakan fita harabar gida ina jiran dawowarsa tare da faɗawa cikin duniyar tunaninsa. Anti Maryam san bata fahimci komai ba, sai dai ni a nawa ɓangaren karatuna ya fara ja baya. In ina zaune tunaninsa kawai nake, idan ina school tunaninsa nake, har nakan ji na fi son dawowa gida fiye da tsayawa na saurari lectures. Ƙawayena sukan tambaye ni ko lafiya, domin sun ga canji daga gare ni kuma sun ga bana mayar da hankali sosai kamar yadda na ɗauko a farko. Amma sai na ce musu kada su damu, babu komai, kawai yanayi ne na karatu. Na yi ƙoƙarin cire Ya Usman a cikin raina, amma abin ya gagara, na kasa. Ina ganin kamar ban yi wa Anti Maryama adalci ba, nakan ce wa zuciyata shi mijin wata ne, ya kamata na haƙura da shi, amma wani sashi na zuciyata ya ƙi karɓar hakan. Wata rana Yaya Usman yana zaune a kujera yana latsa waya, ni ma na zo na zauna muka gaisa, ya ci gaba da danna waya, ni kuma na zauna ne da niyyar karatu, amma ban san lokacin da na shagala da kallonsa ba. A lokacin anti ta fito ban sani ba, ta tsaya tana kallo na da mamaki da tsana. Daman ta daɗe tana zargin hakan, amma yau ta kama ni red handed. Me kuke? Tun daga wannan rana na daina ganin murmushin Anti Maryama, ko na yi mata ita ba ta yi min. Sannan sai ta fara jibga mini ayyuka. A sanin da na da dare ba ta saka ni aiki, amma sai ta fara. Da safe ma haka na shiga kicin ina haɗa breakfast, a lokacin ban fahimci komai ba, sai ran da ta tashe ni tana faɗa wai na bar mata gida da datti. Abin ya bani mamaki sosai. Haka na shiga ina wanke abubuwan da aka bata. Bayan na gama na fito falo na shara ina mopping, na fahimci tana cikin ɓacin rai, kamar kallon tsana take mini. Kwana 2 ta hana ni ganin Yaya Usman, ranar ma ina ci tana ce masa bana nan, gashi ta hana ni zaman falo. Sam na kasa natsuwa ne karatu, ko na shiga school bana iya fahimtar komai. Soyayya Yaya Usman ta yi min mugun kamu. Ƙawayena tun suna tambaya ta akan damuwata har sun zuba min ido. Burin zama na likita ya fara neman zama tarihi. Har abinci yanzu sun daina ci tare da ni. Idan na dawo sai dai a bani abinci na ko kuma a ce min na je dining na ci. Kuma gaisuwa kadai take haɗan da Ya Usman, ita ma da mun fara gaisawa za ta fito ta kane kane ta hana ruwa gudu. Na fahimci ta tsane ni duk da bana ganin laifinta sosai, amma bai kamata sako rayuwa ta a gaba ba. Wata rana ina zaune ina karatu a falo, shi ma dan ganin babu kowa a falon ne ya saka na zauna. Sai ga Ya Usman ya fito ya zauna. Sai ganin ta ne ita ma ta fito ta zauna kusa da shi. Nan yake min faɗa kan cewa ya karatu na yana ja baya, yanzu baya gani na ina karatu, ya kamata na dage sosai saboda muna gab da fara exams. Wannan nasihar ma da ya min ranta bai so ba, domin ita sam ba ta son muna doguwar magana da shi. Yana fita ta zo ta tsaya a bayana tana cewa na gane kina son mijina ne, to har abada ba za ki same shi ba. Na kalle ta na ce ai ina da Allah kuma na san zai bani shi. Ban ma san na faɗi haka ba saboda na fara gajiya da abubuwan da take yi mani. Sai cewa ta yi ai za ta ci gaba da gana mini azabar da har sai na bar gidan da kafafuna. Na juya da shirin maida mata magana, kawai na jiri na ɗiba ta a take a gurin na suma. Likita ya sanar musu cewa damuwa ce ta yi min yawa wadda saka jini na ya hau, amma zan warware daga zarar allurar da suka yi min ta sake ni. Bayan na farfado, Yaya Usman ya fara yi min nasiha tare da bani haƙuri, ya ce Maryama ta faɗa mashi komai. Don haka in yi haƙuri domin shi baya tunanin ƙara aure ko son wata ba zai ƙara yi ba. Maryama ta ishe sa rayuwa saboda tana masa duk abubuwan da yake so. Ƙarin aure ka iya jawo fitina a zaman su. Sannan kuma na yi ƙanƙanta da soyayya, kawai na yi abin da ya kawo ni, wato karatu.
Na daina batun soyayya. Kuka kawai nake lokacin da yake faɗa mani, ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Muna gab da fara exams amma bana iya karatu, sai kuka da tunani. Gashi na kasa yakice soyayya Yaya Usman a cikin zuciyata, ga kuma ukubar Anti Maryama. Gidan har ya fara zamar min kamar prison. Yau ne muka zana jarabawa ta farko, amma ban san me nake rubutawa ba. A exam hall kuka kawai nake. Ina dawowa gida na shiga kicin da niyyar in sama wa ciki na abu, domin da na fita ban ci komai ba. Sai dai ganin ta kawai ne a bayana tare da ce mini kar in taba mata komai, domin yau bata ga damar yin girki ba, kuma ni ma ban isa na yi girki ba, sai dai in fita in nemi wani abin da zan ci. Raina ya ɓaci, na juyo na yi mata rashin kunya. Ban san me ta faɗa wa Yaya Usman ba, amma ya haun da faɗa har yana cewa ya gaji, idan ba zan zauna da matarsa lafiya ba in tattara in koma cikin campus. Kuka nake yi, shi kuma ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ni kuma a lokacin ne na kissima wani abu a raina wanda nake ganin shine solution. Ina shiga ɗaki na zauna gefen gado, nayi kuka, nayi kuka, nayi kuka sosai. Ina jin zuciyata kamar za ta tarwatse. Bayan na tabbatar da ya Usman ya fita, ni ma na tashi, na canja kaya, sannan na shirya kayana a akwati. Na fita na samu Anti Maryam a kicin, na ce da ita zan tafi saboda ba zan iya ci gaba da zama ba. Ta yi dariya ta ce da ni ai daman ta faɗa mani sai na bar gidan da ƙafafuna. Gashi kuwa hakan ta faru a yanzu. Ban sake yi mata magana ba, kawai na fita. Na ja akwatina ina kallon gidan ina hawaye, haka na bar shi. Na tsaya a bakin titi na nemi ɗan sahu, na ce ya kai ni tashar garinmu. Kun na isa gida, iyayena sun yi mamakin ganina, sun yi mamakin dawowata a wannan lokacin domin sun san mun fara exams, har ma na rubuta paper ta farko. Ina da kuma interval na kwana 3 kacal kafin in ci gaba da jarabawa. Sai dai ban faɗa musu gaskiya ba. Na ce musu bana jin daɗin zaman gidan ya Usman domin muna samun saɓani da matarsa. Kuma ma ni na gaji da karatun, zuciyata zafi take, kawai karatun baya raina yanzu. Abba na ya rufe ni da faɗa kamar zai doke ni, sai da mami na ta kare ni. Kun san na ce muku iyayena 'yan boko ne. Ya rantse da Allah sai na koma makaranta, da kansa zai ɗauke ni ya mayar da ni. Ina ɗaki na ina ta yawo, na rasa abin yi sai hawaye. Zuciyata zafi take yi. Gaba ɗaya duniyar ta min zafi. Komai ya ishe ni, na gaji da duniyar. Zuciyata ta raina min cewa in kashe kaina in huta. Haka na juya na shiga toilet. Na tsaya ina kallon ko ina kafin na ɗauko Hypo na kwankwaɗa. A take kuwa ya fara aiki. Mami na ta ji shiru, ta leƙo bata ganna a ɗaki ba, sai dai tana shiga bathroom ta ganna a sume, kumfa ta baki ta hanci, ga kuma robar Hypo a ƙasa. Kai tsaye ICU aka miƙa ni, aka dakatar da abbana da mamina a waje. A lokacin abbana ya fara neman layin Yaya Usman domin ya sanar da shi halin da nake ciki, amma network ya hana kiran ya shiga. Ya Usman yana gama cin abincin dare ya ce ina nake, bai ji motsi na ba. Sai lokacin Anti Maryama take faɗa masa na tattara kaya na bar gidan. Ransa ya ɓaci sosai, ya ce me yasa tun lokacin da nake ƙoƙarin fita daga gida bata hana ni ba, ko kuma ta kira shi a waya. Sai cewa dai ai ni ba ƙaramar yarinya bace. Lokacin har 10 na dare ta gota, ya shiga tashin hankali sosai, ya riƙa kiran layi na amma a kashe. Yana tsoron kuma ya kira gida a ce mishi ban ji ba. Sai dai ganin babu yadda ya iya ya saka ya kira abbana. Abbana a nan ne yake sanar masa da abin da ya faru. Ya Usman bai san lokacin da ya saki wayar ba. Ya zauna a kujera cikin damuwa da tsananin fargaba. Kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Karatu TV. A nan ne zan fara ɗaura muku shirye-shiryen. Mu haɗu da ku a kashi na gaba.